Yan assalamu alaikum. Shin ka san me Allah yake nema a kanmu game da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Abinda Allah yake nufi da mu shine fifita soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sama da komai. Wala Allah zaka iya san annabi ƙasa da wasu abubuwan, amma abinda Allah yake nema a kanmu shine fifita san manzon Allah sama da komai da kowa. Abinda Allah ya jero a cikin Alƙur'ani, sai da ya jera abubuwa takwas waɗanda su ne suka fi ɗauke wa ɗan adam hankali. Ya ce to idan kun fi son su sama da Allah da manzala da jihadi cikin ɗaukaka kalman Allah, to ku jira har Allah sai ya zo da al'amarinsa. Haƙiƙa Allah baya shiryar mutanen da suke fasikai. ‘Yan uwa, shin ka san cikar imani ko kuma imanin gundarinsa shine soyayyar manzon Allah a wannan matakin? Wala Allah za ka ji hadisai da yawa suna cewa la yu'minu ahadukum hatta kaza kaza, amma da na yi wani tunani akan hadisin Umar, sai na ga dukkanin waɗancan sharaɗan na imani sai na Umar ya cika su. Amma ya zo a cikin hadisi, Sayyidina Umar ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, wallahi ina son ka sama da komai banda ran da yake ƙarƙashin ƙirjin nan nawa. Sai manzo Allah ya ce masa, la wallahi ya Umar, har yanzu da saura ya Umar. Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda numfashi na yake hannunsa, ɗayan ku ba zai imani ba, ɗayan ku ba shi da imani har sai ya so ni sama da komai har ran da yake ƙarƙashin ƙirjinsa. Nan take sai na Umar ya ce, to wallahi ya Rasulullahi, yanzu na fi son ka sama da komai har ran da yake ƙarƙashin ƙirjina. Sai manzo Allah ya ce, al'ana ya Umar, ma'ana yanzu ne imani ya cika ya Umar. In Sayyidina Umar bai cika ba, bai zama cikakke a imani ba sai da yayi wannan, to mu yaya muke tunanin wannan al'amari? Lallai wannan wani abu ne wanda ya kamata dukkan mu yi tunani a kansa domin caja zuciyarmu da tabbatar da cewa mun fi son Annabi sallallahu alaihi wasallam sama da komai, hatta ranmu. Allah ka ƙara mana son Annabi Muhammadu. Salamu alaikum.